Idan ɗan tsululu ne, ki jera. Idan 'yar wake ne, ki jera. Idan ɗumame ne, yanayin ƙarfinki. Idan garin kwaki ne, ki ajiye masa, ki yi hamdala, kuma ki sa ki zo da kuma da fara'a. Kar ki zo kin kawo abinci don mijinki ba wadata, ke kin yi tuwon masara ko burabiski, burabiski ko burabis eh biski kai kanuri kai ku haƙuri, burabiski, burabiski eh kuskus, to bara mai da shi kawai kuskus biski, to ga biski burabusko ya yi go. To an zo kin aje, sa'an nan ga tuwo baki da wadata, miyan kuka. Akwai matan da don wancan yanzu gidan gwamna ko gidan minista ko gidan famset ko gidan director ko gidan wanda yake babban ɗan kasuwa, duk zai iya cin irin waɗannan, ko ba ga ba ne? Abin da na irga da abin da ma ya fi wannan, ko ba ga ba ne? To in Allah bai baki ba, wa man kudura
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Allah sarki.
لا يكلف الله نفسا إلا ما أتاها.
Allah sarki.
يجعل الله بعد عسر يسرا.
Allah ya ce liyunfik, kai mai gida wanda kake Europe ko kana Afirka ko kana Ghana ko Togo ko Burkina Faso ko Nigeria ko Cameroon ko Chadi ko Lome ko kana ciki ko mutanen Lagos ko mutanen Kano ko Damaturu ko Maiduguri ko Borno ko Yola ko Taraba ko Benue ko Ekiti ko Kwara ko Ogun ko Ekiti. Wannan don in ka zo ka kawo wa matanka iya shopping din daidai gwargwadon karfinka. Liyunfik ana ciyarwa ne, liyunfik za ka ciyar ne zu sa'atin min sa'ati, gwargwadon samun karfinka, yanayin kasuwa. Akwai ɗan kasuwan da a rana zai iya cin riban miliyan 1. Akwai ɗan kasuwa da zai iya cin riba a rana zai iya cin riban miliyan 10. Akwai ɗan kasuwa da zai iya cin riban miliyan 100. Za ka ce cefeninsu zai zama ɗaya? Akwai ɗan kasuwa da zai ci riba a rana ɗaya riban 200 zai ci, cefeninsu zai zama ɗaya? Akwai ɗan kasuwa da zai ci riba a ranan ma ba zai riban naira 10 zai samu kawai a ranan ma, cefeninsu zai zama ɗaya? Ku mata ku gane liyunfik ana cerewa ne zu sa'atin min sa'ati. Idan ba ku gane ba, wannan gwamnan workers ne, yana aikin gwamnati, shi ana biyan shi naira 70,000 ko 100,000 ne a wata. Ya yi budget ɗin shi a Ramadana, kaga cefeninsa ba zai yi daidai da wanda yake samun riba a kowane rana, wato riba 250,000. Kaga cefenensa ba zai yi ba, dole cefenensa zai yi daidai karfinsa ne. Ina fata an gane. Ga aramma ko kuma malami ne yana karantarwa, ku ɗalibai saboda muguntanku ya karantar da ku wata ɗaya wata biyu kun ƙi ku biya shi albashi, wata uku ba ku biya shi albashi ba. Ya kawo matansa, matansa kuma idan ba ta mai da duniya ba komai ba ne, to sai a yi ta balbalin bala'i, ta dinga cewa ni na gaji da shan ruwan Lipton, ni na gaji. A ki sha ruwan Lipton ya fi daɗi ma, ya fi daɗi. Ni na fi son ruwan Lipton ma, kar ki damu. Wata waya ha ni ba zan ci dumame ba, wallahi na fi cin dumame, ya fi min daɗi ma ni. Ku ci dumame idan akwai kuɗi, ku fanta ma, ku yi ku ci ku ci ku ƙoshi, ku ci ku ƙoshi, ku yi haka a su da hannu, ku yi gyatsa, ku ce alhamdulillah. Kuma karki yadda da Ramadana ba ki kawo ma mijinki ruwan wanke hannu. Idan kika ɗiba, idan kika ludiyan da zai ɗiba kunu, in ba a jok yake ba, in ya ɗiba maza maza ki zo wuri sai ki wanke ludiyar. Dama lokacin ibada ne Ramadana, ba a kiba. Ramadana, azumin watan Ramadana, fax wato kitse da yake jikin mutum, yin azumin watan Ramadana yana ƙone wato fax ko yana ƙone wato kitse, yana ƙone shi. Azumin watan Ramadana yana koya maka darasi cewa talaka fa kullum a cikin yunwa yake, ba sai Ramadana ba ne. Kai yanzu don kaje yunwa a Ramadana, akwai matan da kullum ta kai shekara dindin a cikin yunwa take, ba ta ƙoshi, abincinta ɗan rabi take ci. In ta ce za ta ci da yawa, 'ya'yanta ba za su ƙoshi ba.